Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sake nanata cewa zai daina yaƙi ne kawai a Ukraine idan sojojin Ukraine suka janye daga dukkanin yankunan da Moscow ke cewa mallakinta ne. Sannan za ku ji cewa adadin waɗanda suka mutu a gobarar gine-ginen Hong Kong ya ƙaru zuwa 128. Haka kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce zai dakatar da hijira ta dindindin daga ƙasashen duniya zuwa Amurka. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sake nanata cewa zai daina yaƙi ne kawai a Ukraine idan sojojin Ukraine suka janye daga dukkanin yankunan da Moscow ke ikirarin cewa mallakinta ne. Tun shekaru da dama Putin ke matsawa duniya lamba cewa dole ne a yadda da dukkanin wuraren da ya mamaye a dokance na ƙasar Rasha ne, ciki har da Crimea da ta haɗe a 2024 da kuma Donbass da Rasha ta karɓe yawancin yankin. A ɓangaren Ukraine kuwa, wannan sharuɗan da Rasha ta bayar wani abu ne da ba za su taɓa amincewa da shi ba, domin a ganin su hakan nuna ƙarfi ne da tsantsar mulkin mallaka daga wata ƙasa, kuma ba su san me zai biyo baya ba idan suka amince da wannan. Bayan jawabin Putin, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce Rasha ta nuna bata damu da wani ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin ba. A wani jawabi da Putin ya yi a ziyararsa a Kyrgyzstan, ya zargi Kiev da cewa tana son yaƙin kawai ya ci gaba ne, har ya zama ba wani sojanta da ya rage a filin daga. Ya kara da cewa idan hakan take so, to Rasha tana shirye da wannan shirin. Rasha tana da iko a fagen fama, kuma yaƙi zai ƙare ne kawai idan Ukraine ta bar Donetsk da kuma Luhansk. A ƙarshe ya ce idan ba su janye ba, za mu tilasta musu da ƙarfin bindiga. Sai dai duk da cewa Rasha na samun ci gaba a hankali, binciken Institution for the Study of War na Amurka ya ce irin wannan mamayar da Rasha take yi cikin sauri zai iya ɗaukar Rasha shekaru 2 kafin ta karɓe dukkanin yankunan da take cewa nata ne. Wannan jawabi na Putin shine na farko tun bayan shirin zaman lafiya da ƙasar Amurka ta fara tsarawa tsakanin Ukraine da kuma Rasha mai matakai 28, wanda wannan shiri ƙasashen Turai ke ganin cewa ya fi karkata ga bukatun Moscow fiye da na Ukraine, wanda hakan yasa aka sake duba shi aka masa canje-canje a lokacin da Amurka da Ukraine suka tattauna a Geneva. Sai dai har yanzu sabbin daftarin da aka canza bai magance batun yankunan da Rasha ta mamaye ba, wanda shine matsalar da ta fi girma tsakanin ɓangarorin biyu. An tambayi Putin ko zai yarda da Crimea da kuma Donbass su kasance ƙarƙashin ikon Rasha na zahiri amma ba a dokance ba, sai ya ce wannan shine abin da muke tattaunawa da Amurka. A yanzu an shirya wata tawagar Amurka ƙarƙashin Steve Witkoff don zuwa Moscow a makon gobe. A gefe guda, Zelensky ya ce tawagar Ukraine da Amurka za su sake haɗuwa don mai da abubuwan da aka tattauna a Geneva zuwa cikin yarjejeniyar shirin zaman lafiya. Sai dai Putin ya ce baya ganin gwamnatin Zelensky a matsayin halattacciya domin Ukraine ba sa gudanar da zaɓe tun bayan fara mamayar Rasha a 2022. Hakan yasa ba za mu tattauna da su ba. Majalisar Dokokin Ukraine dai ta tsawaita wa'adin Zelensky ne saboda dokar yaƙi, kuma ta tabbatar da shugabancinsa da ƙuri'a ɗaya tak. Yanzu kuma bari mu duba batun gobarar gine-ginen Hong Kong, inda akalla mutum 128 ne suka mutu a mummunar gobarar da ta mamaye gine-ginen masu hawa 31 a Hong Kong. Gobarar ta zama mafi muni a ƙasar China tun bayan shekara 70. Kimanin mutum 79 ne suka jikkata, yayin da da dama har yanzu ba a san inda suke ba. Lamarin ya faru ne a unguwar Tai Po a arewacin Hong Kong, inda gine-ginen ke cikin aikin gyare-gyare lokacin da gobarar ta tashi. Har yanzu ba a tabbatar da musabbabin tashin gobarar ba tukunna, amma hukumomi sun ce styrofoam da aka sa a wajen wasu tagogi sun taimaka wajen yaɗa gobarar zuwa wasu gine-ginen. Mutane uku da ke kula da aikin gyaran gine-ginen sun shiga hannun hukuma bisa zargin kisan kai ta hanyar sakaci. An kuma fara binciken cin hanci da rashawa kan yadda aka gudanar da aikin. Wutar ta bazu zuwa gine-ginen 70 cikin gine-gine guda takwas na Wang Fuk Court, lamarin da ya tilasta tura ma'aikatan kashe gobara guda 2,311 domin yakar gobarar. A yau Juma'a hukumar kashe gobarar ta sanar da cewa sun samu nasarar kashe gobarar misalin ƙarfe 10:18 na safe, agogon GMT kuma misalin ƙarfe 2:18. A yanzu akwai gawarwaki guda 89 wanda ba a tantance su ba tukunna, sannan akwai gawarwaki guda 11 da har yanzu ba a fito da su daga cikin gine-ginen ba. 'Yan sanda za su shiga cikin gine-ginen Wang Fuk Court daga yau Juma'a domin fara tattara shaidu, binciken da zai ɗauki makonni 3 zuwa 4 kafin a gama. Hukumar kashe gobarar ta ce Ta sake tashi a wasu wuraren duk da an riga an kashe ta, saboda zafin gurin ya kai 500 degrees Celsius. An kuma tabbatar da mutuwar wani jami'in kashe gobara mai suna Ho Wai Ho, ɗan shekara 37, wanda aka same shi ya faɗi bayan wani katako da ya cinye da wuta daga sama ya yanke ya faɗi da shi. Gobarar ta kuma jikkata ma'aikatan kashe gobara guda 12, sannan 'yan Indonesia biyu da ke aiki a kan gine-ginen sun mutu, a cewar wata ƙungiyar tallafawa ma'aikatan ƙetare. Haka kuma wasu ma'aikatan Indonesia da Philippines suna cikin waɗanda ba a gano inda suke ba. Binciken hukumar kashe gobara ya nuna cewa alarms ba su yi aiki ba a dukkan gine-ginen guda takwas lokacin da gobarar ta tashi. Wang Fuk Court an gina ta ne a shekarar 1983, wanda take ɗauke da gidaje guda 1,984 da kuma kimanin mutane guda 4,600. Kusan kaso 40 na mazauna yankin tsofaffi ne. Sannan wannan gobarar ita ce mafi munin gobara da aka gani a Hong Kong tun a shekarar 1948, inda wata gobara ta yi sanadiyyar mutuwar mutum 179 sakamakon fashewar bama-bamai da ke cikin gobarar. Yanzu kuma bari mu duba rahoton dakatar da hijira zuwa Amurka ta dindindin da ƙasashen duniya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce zai dakatar da hijira gaba ɗaya zuwa Amurka daga dukkanin ƙasashen da ba su da ci gaba, wato Third World. Yana mai cewa hakan zai ba tsarin ƙasar damar farfadowa daga cikin manufofin shige da fice da suka lalace a yanzu. Trump ya rubuta wannan sanarwa ne a Truth Social, amma bai fayyace ƙasashen da za su shiga cikin waɗannan mataki ba, da kuma bayanan yadda zai aiwatar da wannan shiri nashi. Wannan na zuwa ne bayan wani ɗan Afghanistan wanda ya kasance ɗan gudun hijira ne a Amurka ya harbi wasu dakarun National Guard guda biyu a Washington, wanda ɗaya daga cikinsu yanzu ya rasu. Waɗannan matakai suna nuna ƙarin tsaurin manufofin shige da fice na Trump, wanda tun da daɗewa ya mai da batun mai muhimmanci sosai. Bayan harin, Trump ya sanar da cewa Amurka tana fuskantar babbar barazana kan tsaron ƙasarta, sannan ya yi alkawarin cire duk wani ɗan ƙetare wanda bai dace ya zauna a ƙasar ba. Haka kuma Amurka ta dakatar da dukkan bukatun shige da fice na 'yan Pakistan har sai an gama sake nazarin tsaro da tsarin tantancewa. A ranar Alhamis, USCIS ta ce za ta sake duba katin zama a ƙasar, wato green card, na mutanen da suka zo daga ƙasashe guda 19. Lokacin da BBC ta tambayi waɗanne ƙasashe ne, hukumar ta nuna jerin sunayen a fadar White House, wanda suka hada da Afghanistan, Cuba, Haiti da Iran da kuma Somalia da Venezuela. A wani rubutu mai tsawo da Trump ya yi, ya yi alkawarin cire dukkanin tallafi da fa'idojin gwamnati daga waɗanda ba 'yan ƙasa ba. Ya zargi 'yan gudun hijira da haddasa rikice-rikice a zamantakewar Amurka, tare da cewa zai fitar da dukkan waɗanda ba amfani suke yi wa Amurka ba. Ya kuma zargi 'yan Somaliya da mamaye jihar Minnesota da kuma 'yan siyasar Democrat na jihar. A cewarsa, zai dakatar da hijira daga dukkanin ƙasashen duniya waɗanda ba su da ci gaba domin tsarin Amurka ya samu cikakkiyar farfadowa. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.